Ƙarshen tika-tika tik, Rukayya Muhammad, wadda ta yi alƙawarin cewa duk saurayin da ya yi alƙawarin zai aure ta babu kishiya, ta yi alƙawarin cewa za ta ba shi naira miliyan 50 da kuma gida da mota. To wannan karan dai ta tara matasa wanda tuni suka yi inviting ɗin wato wannan kalaman da take faɗi, inda tuni wasu daga ciki suka amince. To ga dai yadda zaman ya kasance. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Rukayya Mahmud tuni dai ta rubuta yi wani bidiyo a shafinta wanda ya tada zaune tsaye, musamman ma a shafukan sada zumunta da muhawara na Facebook da ma Twitter da kuma TikTok, inda ta yi wani bidiyo take cewa duk matashin da ya yi alkawarin zai aure ta bisa sharaɗi cewa za ta ba shi gida da mota da naira miliyan 50. Ta yi wannan alkawarin cewa to amma ya sani cewa babu magana kishiya a tsakaninsu, sai dai wato su rayu da shi har ƙarshen rayuwarta. Tuni dai Rukayya Mahmud ta ɗauki wato wannan alkawarin, inda ta ce duk wanda ya amince da wannan sharuɗan to shine mutumin da za ta aura. Tuni dai matasa suke ta miƙa mata wato lambar waya domin ko ta yi inviting ɗinsu akan wannan alkawari da ta ɗauka. To amma sai dai har yanzu Rukayya Mahmud an tambaye ta, musamman ma a cikin bidiyon da ta yi, inda ake tambayar ta cewa shin ko wannan aure da take neman ta yi da wani matashi, shin kamar yaushe ne take ganin cewa za ta fitar da wannan jarumin? Sai dai bayanin da Rukayya Mahmud take yi, ta ce a yanzu haka wato akwai matasa ko kuma wa'inda da yawansu sun zo sun yi inviting ɗinta, wanda suka tura mata number waya, wanda tuni ta ɗauki wato hanyar tantancewa domin ta zaɓi wanda ya mata, kuma ta zaɓi musamman wanda ya yarda da alƙawuran da wato za ta yi masa, shi ma ya riƙe alƙawarin da zai cika mata bisa sharaɗi da za a yi a rubuce. Tuni dai Rukayya Muhammad ta yi bayani akan cewa lallai duk matashin da ya samu nasarar wannan, to ga alƙawarin da ke tsakanin shi da ita, inda ta ce babu maganar kishiya wato har ƙarshen rayuwarsu. Tuni dai wasu suke ta yaɗa wannan bidiyon a kafafen sada zumunta da muhawara na Facebook. Tuni dai Rukayya Muhammad ta samu wato mabiya akan wannan bidiyo nata wanda ta yitar. Tuni kuma wasu matasan suka yi applying ɗin cewa babu gudu babu ja da baya, in dai har ta yi alkawarin cewa za ta ba da wa'innan kuɗaɗe da gida kuma da mota, to su kuma sun yi alkawarin cewa za su aure ta ba tare da sun yi mata wata kishiya ba. To amma sai dai abin jira a gani shine shin ko wato wanda zai samu nasarar lashe wannan gasa ta kwashe wannan wato kyakkyawar mai kuɗi, wato wannan budurwa, shin ko akwai wanda zai iya riƙe wannan alkawarin har abada? Abin jira a gani shine Rukayya dai Mahmud ta ɗauki alkawarin cewa ba da jimawa ba, a cikin kwanaki ɗaya ko biyu, za ta hitar da wanda take so take ƙauna. To amma sai dai har zuwa yanzu bayan kwana 2 har yanzu ba a sake jin ɗuriyar wannan kalamai nata ba. Amma dai abin jira a gani, ta tabbatar da cewa tana ta dubawa ne, tana tantancewa domin ta samu wanda zai riƙe wannan alkawarin 100%. Sai dai ana ganin cewa Rukayya Mahmud kamar wannan alkawarin da ta ɗauka lallai za ta iya cika shi. To amma kuma wanda za ta iya ɗauki alkawarin cewa zai aure ta babu kishiya, wannan ba abu ba ne wanda ake gani mai sauƙi. To abin jira dai a gani shine shin ko Rukayya Mahmud za ta samu mai irin wannan halin? Abin jira a gani shine ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya da Rukayya Mahmud. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka.